الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين، رحمة في الدنيا رحمة في الآخرة. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mara adadi, irin godiyar da ya gode ma kansa wanda mu bayansa muka gaza mu gode masa kamar yadda ya gode ma kansa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidul awwalina wal akhirina, rahmatan fid dunya rahmatan fil akhirah, da iyayensa Aminatu da Abdullahi, da jininsa Sayyidatuna Fatima radiyallahu anhu, da ƴan uwanta su Sayyidatuna Zainaba, da Imam Al-Qasim radiyallahu anhu, da su Ibrahim Al-Mu'azzam, da su Ruqayya, da jikokinsa Hassan da Hussein, da Ahlul Baiti ajma'in, da sahabbansa da masu bibiyansa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ka saka mu a ciki. Muna ma kowa murnan 15 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku 2025, tare kuma da murna na wato Friday 14 March jiya. Kowa ya ga update wanda abun fahari ne ga pioneers, ta wani ɓangare ɗaya kuma wasu suna cike da alhini domin su ba su ga abin da aka yi ba ko kuma ba su ga saƙon da aka isar ba, saboda zaton su kawai za su ga GCV a fara hada-hada a cikin Pi browser. So kafin in je nan, ina ƙara bishara ko in ce bisharori ga duniyar ƙasar Hausa, kuma muna ƙara godiya ga admins ɗinmu, Sidranians ɗinmu na ƙasar Hausa, da mabiyarmu na ƙasar Hausa, da masu jin Hausa na duniya. So alhamdulillahi, tun jiya nake so in yi lecture, so abubuwa sun yi yawa here and there, na ga dai kada abu ya tsawo, bari in fito in yi mana wato saƙon murna na wato mun raba yau, mun raba Ramadan ko, da kuma saƙon murna na 5 to 5 day, 5 day kai, na ce wai 5 to, wai da zan ce 5 day 2 ne ko shi 5 day, da kuma murna na Sidra da ta ƙara samun approval ga hukumar duniya, wato Global Finance, Dubai Global Finance ta yi confirming ɗin approval na Sidra wanda za a yi amfani da shi a ƙasashen Larabawa. Dama ai kamanni ko in ji Oga Abubakar Sadiq. To alhamdulillahi, kafin in shiga tsundum zan gabatar da kamfanoni manya-manya guda biyu. Kamfani na farko shine kamfanin Afra, wanda ne magana a koko nakan yawan maganan za a fitar da kamfani koko kamfanoni a ƙasar Hausa, wanda alhamdulillahi gashi nasara yana ta tabbatuwa ga wato Afra, wanda sabuwar ƙasar Hausa, sabuwar tarihi, ita ne ta ɗabbaka wannan kamfani, wanda shi wato CEO nata Dr. Mansur ya fito ya yi ƙarin bayani akan manufofinta da duk abin da take so ta yi ma ƙasar Hausa da ma Afirka da duniya gaba ɗaya. So alhamdulillahi akwai kamfani na biyu wanda Oga Usman Funtuwa Katsina, wanda shi ne ya gabatar da PLC, kuma aka gina mata site ɗinta, kuma duka su kamfanonin guda biyu insha Allahu ba da jimawa ba za a tarar da su ko za a tsince su a Sidra Start ko kamar yadda Allah ya yi ma ita Zahid albarkan shiga. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, Zahid sun gama local contribution, sai dai duk wanda yake so ya yi Sidra Start contribution na Zahid to ya garzaya guje ga yana zuwa wajen trending project, zai tarar da ita Zahid ita ce ta biyar a duniya yanzu a cikin jerin kamfanonin da suke cara a duk duniyar Sidra. Sannan alhamdulillah akwai oganmu Oga Akwal, shi ma ya fitar da Afri Cyber Vault Company, wanda shi kuma zai yi wato duk wani matsaloli na KYC, za a fitar da wato offices na samar da KYC solution na ƙasar Hausa da Afirka ma.
Baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya, wanda an yi nisa wajen fara investment shi ma a wannan kamfani mai albarka. Mutane da yawa suna ta cewa suna jiran su ga kamfanin Jakan Sharhi na Adamu Jaja. Wato abin da muke so mu nuna ma ƙasar Hausa shine akwai wani illa da aka yi mana a ƙasar Hausa na raba kanmu, wato a addinance da siyasa da ƙabila, wanda haka ya haifar da koma baya gaya, wanda har ya haifar da koma baya wajen tattalin arzikinmu da ci gabanmu da nasarorinmu. So idan har muna so mu yi gyara, wajibi ne kayan wane ka ɗauka kai ma naka ne, kayan wane shi ma ya zama naka, kayan wane ya zama naka. Kuma mutum ya kamata ya san girman falala da rahama da Allah ya yi mishi, to sai godiyan shi ta faɗaɗa har ya zama ya ilmantar, ya zama izina da abin koyi ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa na faɗi haka? Jakan Sharhi ta riga ta fitar da kamfani a aikace. Menene kamfanin Jakan Sharhi a aikace? Shine ba gida a Afirka wanda suke wannan harkar wanda Jakan Sharhi bai taɓa gidan ba. Me yasa? Saboda Jakan Sharhi ya shahara wajen koyar da ilimi na cloning, a inda kuma ƙasar Hausa alhamdulillah ta samu albarkan wannan ilimi, wanda ilimin ya shiga kowane gida. To shi yasa tunda Jakan Sharhi ta samu wannan falala da rahama, to alhamdulillah. To menene sabuwar ƙasar Hausa, sabuwar tarihi za ta haifar ko za ta samar ya zamana ya shiga kowane gida a Afirka da ma duniya gaba ɗaya? Menene rikicin kuɗi zai haifar ya ƙara shiga kowane gida a duniya na albarkacinsa? Menene Zahid zai haifar ya shiga kowane gida a duniya, ƙasar Hausa da masu jin Hausa na duniya? So wannan shi ne tunaninmu kuma shi ne manufarmu. Don haka maimakon ya zamana cewa kowa in an tashi ya ce shi ma zai yi kamfani nashi, shi ma zai yi kamfani nashi. A'a, zai fahimci ko kuma zai fahimtar ko ya gane irin ni'imar da Allah ya mishi. Shin kamfani ne ya kamata ya samar ko a'a ya kamata ya zo ya tafi a kamfani kaza? Akwai wani abu da ya faru tsakanina da Oga Akwal. Oga Akwal yana regional ambassador a Zahid. Shikenan kuma sai zamana mai Oga Usman Mai Safar. Mutane suna ta ji ina cewa Oga Usman Mai Safar. Duniyar ƙasar Hausa bata san shi ba a voice. Mu kuma mun san shi a voice. Shi ne ya yi ma mutane KYC, mutane 500,000 da aljihun shi yakan fitar da ID card ya yi musu. Lokacin da za ta da take da ake tunanin za a sa farashi ɗin nan, open network ko open mainnet ne ko open network aka yi, akwai wanda ma shekara 2 bai mai magana ba, amma ya zo ya ce ai wannan abin da ka taɓa mun an ce ya abin nan ka bani haka, ya dinga cire 50,000, 100,000, 50,000, 100,000 yana ba mutane, yana lallashin su su yi haƙuri. Haka Sidra an ma mutane fiye da 500. Aikin kenan, ya za a yi a tsamo da ƙasar Hausa. Wata rana da na je Abuja ina hanya ya faɗa mun gashi suna ta shirye-shirye za su yi upgrading ɗin kamfaninsu ya zama PLC, tunda dai Oga Prof Zayar ya yanka, ya ce to su kuma sai su yi ta fiɗa kawai. So a ƙarƙashin haka shi yasa za ku ji ina ce mishi Oga Usman. To baya buƙatan wannan community ɗin nashi da ƙasar Hausa kuma a waye gari bata mori tagomashin da ya samar ma ƙasar Hausa ba, bata mori rahaman da Allah ya bayar ba. A'a, ya za a yi ya faɗaɗa rahaman ya je ko'ina? Shi ne bayanin. To wannan bibiyanmu da yake ta yi da kuma sanin ƙwazo da ƙoƙari da yake yi da manufofinsa, yakan tuntuɓe ni, yakan tuntuɓi Oga Abubakar Sadiq, yakan tuntuɓi Talba Sarkin Yaƙi tun farkon kai, tun kamfanin ma tana limited, ana tunanin a limited za ta fito, Allah ya ba ya sa albarka ta samu PLC. So wannan kamfani ne ma Oga Akawal maganar cewa lallai mun tattauna da CEO shi Usman, Oga Usman Funtuwa, cewa shi Oga Akawal za a bashi project manager. Kwatsam kafin a gama site ɗin kamfani sai ga Oga Akawal ya fitar da wannan babban kamfani da ta hau kan Sidra Start.
Da na tashi na kira shi ne mishi murna, na ce kuma ya kamata a gaya mana mu tallata ma ƙasar Hausa, ba kai kaɗai kasance kana tallata ta ba. Duk da dai na ga Prof Zayyad ya yi magana a kan ita wannan AfriCypher Vault ɗin. Ya ce a ya yi laifi, a yi haƙuri, kaza da kaza. Ya ƙara faɗaɗa mun plan na wannan kamfani. Na ce mishi to ya labarin project manager na Safar? Ya ce me zai hana? Ba wani abin da zai hana a yi, ma daman za a haɗa kai ne, wannan ya tara wannan, wannan ya tara wannan. Kamfanoni da ake fitarwa ba ana fitar da su ba ne na gasa. Kamfanin wane ya fi na wane, kamfanin wane ya fi na wane. A'a, muna so mu gaya muku cewa haɗin kan da malamai suka raba mu, da 'yan siyasa suka raba mu, da faɗan ƙabilanci ya raba mu, ya za a yi mu zo mu samar da wannan haɗin kan saboda nasarorinmu na ci gaba na rayuwarmu na duniya da lahira. To shine muka ce ya kamata a fara gani a aikace a tsakaninmu, ko mabiya Allah ya sa su yi koyi, kuma ba mu ne, a'a, Allah shi ne ya yi umarni, waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wato ku yi riƙo da wato igiya hanyar Allah, kada ku rarraba. To idan ya zamana cewa aka sami rarrabuwa an ta ɓangaren addini, aka ce a'a, yau gashi ɗan izala ya kawo wani ci gaba, sai ɗan ɗariƙa ya ce a'a, to ai tunda ba 'yan ɗariƙa suka kawo ba, ai ba za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tallafa ma wannan tafiyan ba. Ko kuma ɗan shi'a ya kawo tafiya, ɗan izala ya ce a'a, ba za a tallafa ma tafiyan ba saboda mene? Ai ba 'yan shi'a suka kawo ba. So irin wannan mentality ɗin muke so mu kawar a zukatan mutane. Idan mutum ya zo wani yana haushi, baka san kaza ba, ko baka san addini ba, ko baka san siyasa ba, a'a, mutane su ne alƙalai. Wane ne yake aiki da abin da aka umarni practical? Shi ne abin da ake kallo kenan. So abun farin ciki shine sai ga shi Oga Akawal ya ce me zai hana ai ka bani lamban shi Oga Usman Funtuwa mu tattauna in ji menene, a bani roadmap na aikin project manager, ya zama na cewa a fafata. Sai ga boys sun tattauna, ya karɓi wannan position ɗin, bai ce a ni ma ina da kamfani kowa ya riƙe nashi. No, no, no. Menene zai iya haifar, me wani irin gudunmuwa zai iya ba Safar? Ga can yana ba Zahid gudunmuwa. Wani irin gudunmuwa Safar za ta bashi? Wani irin gudunmuwa Afraha za ta bashi? Wani irin gudunmuwa wancan zai ba wani? To sai ga an sami haɗin kai na ma'amala na maganan mene ci gaba da tattalin arziki. To sannan duk wanda ya zama na Allah ya taimake shi ya local contribution, muna mishi congratulation. Saboda kamar yadda muke kallo Pi, duk abin da Pi suka yi yanzu ni ba zan yi baƙin ciki ba, duk mu mun gaya muku. Yahudawa ne za su baka da dama su karɓa da hagu ko? Mana. So amma in dai ba ya zamana cewa ba yanda za ka yi ba, sun bi ka sun ƙwamushe. Kamar yanda bincike ya yi nisa an tabbatar da yawancin satan Pi da ake yi, wallet ɗin da ya fi kowane wallet tara Pi ana zargin daga core team ne. Saboda ai core team ɗin suna kallo. Sidra da aka dinga kai koke na maganar sata da ake yi da waye-waye, yanzu wannan authenticator ɗin da aka ɗauka gashi nan ya haifar da ba satan Sidra kashi 90. Idan ka ga an sace maka Sidra, to sai dai in abin ya zo daidai da wani bawan Allah da ya kira ni ya turo min voice, gashi ya sa Sidrar shi 250 a Zahid, amma kuma wai shi tunanin shi bai taɓa ma'amala ko ya saka Gmail ɗin a wani waje ba, da haka bai sa mata tsaro ba, bai sa mata authenticator ba. Ya ga an kwashe mishi Sidra, sannan ma a ƙarshe aka ƙwace Gmail ɗin, aka yi hacking. Sai ce ya baka ya hala baka sa kaza, ya ce wai ai shi bai sa. So da Allah da Annabi, duk wani wanda yake da Gmail ya sa mata tsaro, recovery Gmail, recovery phone number da abin da ya kamata ya sa, kuma authenticator, sauran ya bar ma Allah ya ci gaba da addu'a. Pi kuwa dama muna hannunsu. Mutane suna cewa wai a wannan pop-up ɗin na kai confirming ɗin wallet address ɗinka, mutum ya sa passphrase ɗin shi da waye, daga core team ne, amma dama can passphrase ɗin naka yana hannun core team ɗin. Duka a duniyan crypto space abin da muka sani, ba wani project da za ka yi a ce wai ka ɗauko passphrase ɗinka na wallet ɗinka ko exchanger ɗinka kai pasting. Wannan bid'ar Pi ne suka ƙirƙiro haka. To ga nan ana ta mutane ɓarna. Wani matsalan daga ɓangaren su Pi ne, wani matsalan daga ɓangaren mutanenmu, shiga links da shiririta da kai shi can da saka shi inda bai kamata ba da ijiye shi a WhatsApp, wani notebook, wani kaza, wani kaza. Duk masu na'urorin nan kuɗi suke nema a duniya. To ko sun san Pi kuɗi ne, za su bi shi duk inda yake su sata. Sannan akwai mutane suna ganin kamar wannan Pi ɗin ba a yi komi ba. Nicholas ya tabbatar da local businesses su ci gaba da yi, su ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Wannan kamfani domain ɗin da za a ba kamfanoni, da ni da kai talaka duk ba ta mu ake yi ba. Ana maganar su Elon Musk ne, su Amazon, su manya-manyan kamfanoni wanda suke da ta ce. Dama mun gaya muku ba wasu wanda suka zo su ba ku freedom. Talaka ordinary wanda ya yi mining a ce ya yi kamfani kuma a tallafa mishi kamfanin ta kai ga gaci, ai sai Sidra. Wancan haka nan za mu yi ta bin su, abinda Allah ya sa rabon mu a ciki mu ci, dole bayan da za su yi. Wani zaluncin da suka yi da waye, dama Bayahude tun kafin independent yake zaluntar mu ta ɓangaren shugabanninmu, su haɗa kai su kwashe mana dukiya, su kashe mu, su kaza, su kaza, su kaza. So wannan dai kayan zalunci dai Allah shi yake maganin abu. Sannan kuma mu duk da haka mun gode. A sharri dama akan koyi alheri, a alheri kuma za a iya ganin sharri ko? So da haka mu Pi Network, tun da shi ne dalilin da ya sa muka yi Sidra, duk abin da za su yi sun daɗe ba su yi ba, ma daman dai Sidra ta ci gaba da yin abin da ya kamata. So sannan kuma muna kira ga ƙasar Hausa lallai su je su yi investing a Zahid, su investing a Afri Cypher na Oga Akawal, sannan kuma an ƙara ɗaura Afraha da Sabar a Sidra Start, duka a je a contribution. Kamar yadda Oga UI Muhammad ne ya ce da nasu gumma namu. To amma waɗanda suke da rauni suke ganin rashin cancantan haka, to wannan su suka sani. Allah ya raba mu da da na sani, wata rana su da kaza ne. So mu dai gurinmu da fatanmu shine haɗe kan wato mentors da ganin cewa kayan wane nawa ne, shi ma ya gane kayan shi na. Kamar yadda na baku labarin Oga Akawal yana nan yana can, ni ma ina nan ina can, wani Oga Abubakar Sadiq yana nan yana can, duka an haɗa ne an a ƙarfafa juna, a ɗaga wasu legacy wanda insha Allahu jika da jikoki za su zo su amfana da abin. Fatanmu kenan. Shiriritan malamai da suka dinga haɗa mu faɗa da 'yan siyasa shaiɗanu su haɗa mu faɗa su je su kwashe dukiyanmu da faɗa na ƙabilanci da wawanci da shiririta, to ba a wannan space ɗin ba. Mun so ma a lacca mu yi lacca mu faɗi abubuwa mabambanta, to amma dai Allah bai nufa ba. So in Allah ya yarda dai an samu lokaci za mu zo mu kawo wasu bayanai na musamman dangane da sirrin da yake faruwa a Pi ɗin still da kuma abubuwan da muke gani na nasarori a cikin Sidra, alhamdulillah. Sannan bidiyo na wannan local investment ɗin, to insha Allahu ko na ɓangaren Talba Sarkin Yaƙi ko na ɓangaren Oga Usman ɗin nan, duka duk kusan method iri ɗaya ne. Kuma in Allah da muna da yaƙini da yardan Allah komai zai tafi yadda ya kamata. So muna ma kowa fata alheri yadda muka fara azumin nan lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya yafa kurakuranmu, bayan da ake ‘yantawa, ake ma rahama, ake ma arziki, ake ma rangwame, ake ‘yanta su a cikin wannan watan, Allah ka sa muna ciki. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, muradunmu na zahiri da baɗini Allah ka isar mana alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.